To, alhamdulillahi, na farko, a matsayina na musulmi, a matsayin Rabe wannan soja yana musulmi, a matsayin ƙasar musulmi, jihar musulmi, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da ya sa na fara da wannan, a mu 'yan arewa da talakawanmu na arewa da masu kuɗinmu na arewa da tsahin ma'aikatanmu na arewa da kuma shugabanninmu na arewa, mun shiga wani hali wanda ba mu san inda za mu ba, ba mu san kuma yadda za a yi da mu ba. A shi wannan soja da ya rasu, a duniya ta sani, kowa ya sani, satin shi 3 da ɗaukewa, mutanen nan ba mu san dalili ba, ba mu san shirin ba, ba mu san me ke faruwa ba, domin wannan an shirya ɗauke shi ne kuma an shirya ya mutu a hannun 'yan ta'adda. Sati 3 da ɗauke babban mutum kamar wannan, sati 3 da kai shi cikin daji, sati 3 ana gana mashi azaba, amma gwamnati babu wani abin da ta yi a matsayin shi kuma na babban jami'i wanda ya bauta ma ƙasar shi, ya bauta ma al'umma, ya kawo ci gaba ga aikin soja, kuma ya kawo kimiyya ta abubuwa ga aikin soja, kuma ya kawo faɗakarwa wanda kowa ya sani a Najeriya. An wayi gari mutumin nan ya aje aiki. Duk abubuwan da ya ritso baya yana aiki, da farkon fara aiki da ƙarshen fara aiki, bai haɗu da duk waɗannan abubuwan ba sai bayan ya aje aiki. To ni ina tambaya, me ke faruwa? Me ya faru kuma me ke faruwa ga 'yan arewa? To ni abin da nake kira ga gwamnati, wannan abubuwan a arewa da kuma manyanmu na arewa, wayanda ire-iren su abu muna ganin su ne za su jagorance mu akan ceto arewa, akan kuma ceto mutane wayanda ke cikin wani hali. Amma yau shi aka ɗauke tare da iyali ne, kuma tun da aka ɗauke babu wani mataki da gwamnatin jiha ko gwamnatin tarayya ta ɗauka na game da a hiddo wannan mutum. Amma mun ji ga yara 'yan makaranta can a wata jiha wadda take jiha ce wadda ta shahi shugaban ƙasa, ta shahi yaren shi, ga suna ana zanga-zanga, har gobe zanga-zanga ake. Kuma Yarbawa ne ke cewa Tinubu ya sauka, bai iyawa, ya gaza. To kaga su abin da nake hange, su suka hi mu daraja, su ne mutane, kuma su ne aka kula da su, kuma su ke jin daɗin mulkin Najeriya. Amma kwatsam su ma abu ya faɗa kansu, kuma ga yadda suke yi. Amma mu an sace babban soja a jihar Katsina, akwai manya a jihar Katsina na, akwai ministoci, akwai mutane waɗanda ke riƙe da makaman gwamnati na tarayya da na jiha, amma babu wani mutumin da ya hito ya magana. Yau an waye gari wannan mutumin ya mutu a hannun mutanen nan 'yan ta'addan nan. Kuma ina kira ga gwamna ya sani, lokacin da zai hau mulkin nan aka zaɓai, talakawa ba irin alƙawalan da bai mamu ba. Ya ce shi ba zai yi sasanci da 'yan ta'adda ba, kuma ko da kuɗin mu za su ƙare, to sai ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina, wanda kuma ya yi maganar da ba ita ba ce ba, kuma ya yi abin alkawalin da bai iya cikawa, kuma bai cika shi ba. Mutumin nan ya mutu, A hannun 'yan ta'adda. Lokacin da aka ce mutumin nan ya mutu yau, gwamna ya wanke kafa ta, ya ɗauki mota ya tafi Kaduna, daga Kaduna ya wuce Abuja. Wanda kuma mutumin nan da ya mutu, da safe aka ji mutuwa tai, kuma da marece aka rihe shi. Kuma gwamnan jiha, wanda shi mutumin nan babba ne, amma bai je jana'izar shi ba, bai kuma nuna alhinin shi a ranar ba. Ya tahiya ta wajen sauga ta hidimomin shi da ya sa gaba, wanda yake ganin su ne masu amfani a wurin shi. To, al'ummar jihar Katsina, kuna dai ganin irin shugabannin da muke zaɓa, kuna ganin shugabannin da muke cewa muna so za su yi mana adalci, za su tsare mu rayukanmu, za su tsare dukiyanmu. Amma kun ga halin da suke sa mu ko in kula, kuma halin da in mun shiga wani hali babu mai cetonmu sai Allah. To, 'yan jihar Katsina, idan mun hito a kafafen watsa labarai muna magana, wasu mutane suna cewa ba mai daidai ba, ko kuma wasu su ce mun yi daidai. To, shi wannan abin yana da kama da abin da 'yan gwagwarmaya na farko suka yi, waɗanda suka kwato 'yancin Najeriya suka yi, kuma suka mutu ga bisa ga wannan. To, mu dan mun hito muna hidin gaskiya tare da 'yan jarida. Kullum nukan gode ma Allah, nukan gode ma 'yan jarida ƙwarai da gaske, domin wannan damar da suke bamu da kuma al'ummar jihar Katsina da kuma al'ummar Najeriya. To, muna godiya ƙwarai a kanta. Wallahi ko da za mu mutu bisa wannan hanyar, ba za mu yi nadama ba, kuma ba iyalanmu ba za su kai ba, domin mun mutu bisa hanyar da ta kamata mu mutu. Idan ma ɗaure mu za a yi, to shirye muke da a ɗaure mu kan wannan abin da muke, domin duk mutumin da zai zo ya hiddi ma gwamnati gaskiya, to shine maƙiyinta yanzu. Duk mutumin da zai nuna ma gwamnati ga hanyar da ya kamata ta bi bisa ga basirar da Allah ya bashi da ilimin da Allah ya bashi na sanin abin da ya kamata, sai a ce kana jayayya da gwamnati ko kana adawa da gwamnati. Su kuma 'yan jarida in suka hito suna yin abin da ya kamata na bakin gaskiya da adalci da kuma sanin ya kamata da kuma aikin da suka ɗora bisa kanshi ko aka ɗauke su bisa kanshi, sai a ce sun yi daidai ko sun shiga hurumin da ba nasu ba, ko ma dai ga yanan sharri irin wanda suka iya, wanda su ci gaba da sharrin su. Allah shine mai ƙulla sharrin da baka iya warwarewa. Shine gaskiyan magana. Wannan dole mu gaya ma gwamnati gaskiya kuma mu nuna mata ba daidai ba.
To, jama'a masu kallon mu, kun je da tattauna mu ta kasance da Alhaji Hallan Ma'azu Tude 'Yan Shanu, shugaban ƙungiyar Talaka Zalla. Ku biyo ni mu shiga cikin gari domin jin tofa albarkacin mutane a kan rasuwar wannan bawan Allah, Janar Rabe Abubakar Batsari, a hannun 'yan ta'adda. Na gode.
Rigar 'Yanci.
Sunana Sanusi Ibrahim. So ni ɗan tsokacin da zani akan rasuwar shi wannan marigayi Brigadier Janar Rabe Abubakar Batsari, sai dai mu ce Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mai. So amma kuma kowa ya san ba shi kaɗai na hannun waɗannan 'yan bindiga ba. Akwai mutane ɗaruruwa da suke hannun waɗannan 'yan bindiga. So su ma ya kamata a yi sympathizing nasu, su ma a jajanta masu, domin su ma 'yan ƙasa ne 'yan Najeriya. Muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Katsina ta ƙara zage damtse domin a kawo mana ƙarshen wannan banditry. Muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar Najeriya da kuma jihar Katsina baki ɗaya. Na gode, a huta lafiya.
Rigar 'Yanci.
Sunana Umar Ahmadu, wanda yake zaune a bayan KTTV. Na samu labarin mutuwar General nan da barayi suka kama. Gaskiya, a gaskiya wannan abun sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ya riga ya ɓace. Babban mutum kamar wannan a ce barayi sun kama shi har ya tafi ya rasu a hannunsu, to talaka me zai ce?
Sai dai kawai mu yi ta addu'a, mu dage da addu'a. Al'amarin nan ya riga ya fi ƙarfin gwamnati, za mu iya ce. Saboda haka jama'a, kowa ya tashi da addu'a, ba dare ba rana, kuma ba a gajiya da addu'a. A ci gaba da addu'a. Wannan al'amari sai dai addu'a.
Rigar 'yanci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Sa'ad Lawal, wanda ke zaune a bayan KTTV. Mun samu labarin rasuwar wannan janar na soja. To, abin ya zama sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin ya zama sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi babban rashi a ƙasa baki ɗaya, ba jihar Katsina ba kawai. To, muna jajanta ma iyalin shi da yan uwa mu da ke aiki baki ɗaya. Allah ta'ala ya masa rahama. Kuma abin da muke kira gwamnati, wannan aiki nata ne. Mutum ne wanda ya shekara 35 yana aiki wa gwamnati, ya faru wannan abu ya faru gare shi. To, sai dai a ce kuma ba a samu ɗauki akan a ceto shi ba. To, abin ya zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai talaka sai ka ce ya ka kai ta kanka, ka miƙa ma lamuranka ga Ubangiji subhanahu wataala. Kuma muna kira a gwamnati, wannan fa haƙoƙinta ne, ta jajirce ta kwato mu bayan Allah na haƙoƙinsu da ko mutane dubunne da ke hannunsu. To, wani matsayi suke cikinsu? Ba a san wani hali suke ba ciki. Fatan muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba gwamnati ƙwarin gwiwa da za ta ceto wa'annan bayan Allah. Allah subhanahu ta'ala ya masa rahama, ya gafarta masa. Allah kuma an ce matarsa na hannu, ita kuma Allah ya ba da ikon an sota. Albarkar Nabi Taubati, Allah ya masa rahama. Mun gode ƙwarai, alhamdulillah.
Rigar 'yanci.
Ni sunana Tukur Kanti Tankuri. Ni ma kamar yadda wannan al'amari ya faru ga wannan bawan Allah, muna nuna alhininmu sosai, saboda dan uwanmu ne, ko da dai kusan ma yankin mu ɗaya, shi yana ƙaramin kuma Batsari, ni ina Jibiya. To kuma Allah ya kawo mu nan jihar Katsina kwanan nan, sai muka ji wannan al'amari ya auku da shi. To cikin Allah da nashi ikon kuma sai muka samu labarin cewa wannan bayan Allah sun kashe shi. To muna fata Allah ya ji kanshi da rahama. Muna taya gwamnatin jihar Katsina, muna taya ta da addu'a, wannan bawan Allah, Allah ya ji kanshi da rahama. Sannan kuma ina kira ga ita gwamnatin jihar Katsina, dan Allah dan Annabi ta yi ƙoƙari wa'annan mutane, dan Allah da Annabi ta yi ƙoƙari ta dan samu ta dan dakatar mu da su, dan Allah da Annabi. Mu suka fara matsa ma mu yankin Jibiya, Batsari da Safana. To yanzu gashi har sun kai can wajejen ƙananan hukumomi inda aka kama wannan bawan Allah. To dan Allah da Annabi, kai har gwamnatin tarayya ita ma ta sa hannu cikin wannan al'amari, dan Allah a dakatar da wannan al'amari. Yanzu babban mutum kamar wannan Rabe Abubakar, bawan Allah ya taho zai zo gida, bayan Allah nan suka tare shi, bayan Allah nan ka gani suka tafi da shi bawan Allah nan. Wallahi wannan abu ba mu ji daɗin shi ba, ba mu ji daɗin shi ba ko kaɗan. To wai babban mutum ma kenan, ina ga mu talakawa? Wannan al'amari dan Allah da muna kira ga gwamnati da ta jiha, ka tun daga ƙananan hukumomi har ta jiha har ta tarayya, dan Allah muna roƙon su alhorma, dan Allah su yi ƙoƙari su dakata mana da wannan abu. An ba mu wuya, an ba mu wuya, ya kamata a ban mu haka nan Allah, inda ba su ake duka ƙarar da mu al'umman nan na Najeriya nan, dan Allah da Annabi. Saboda ai sauran ƙasashe muna jin su duk ba haka suke yi ba, amma mu bayan Allah nan mu kuma yanzu a zo a ce kuma ana so kuma mu sake zaɓe. Ko wani irin zaɓe mu za mu yi ma yanzu? Kai gaskiyar magana, mu in dai ba a dakatar da wannan al'amarin ba, kai mu ba wani zaɓen da za mu yi tsakanin haga Allah. Saboda mu yanzu gashi nan da kanmu gudun hijira muke nan cikin jihar Katsina. Mun baro gidajenmu, gidajenmu duk sun roshe. Har yanzu mu ba wani abin da gwamnati ta tallafa mu da shi. In ka je gida daddar kake, in ka zo nan jihar Katsina, cikin gida Katsina da kai gudun hijira ma ba wani tallafi. Kuɗin haya biya muke yi, baka san ma kai mu gwamnati bata ma san da mu ba. Saboda haka muna kira gwamnati nan, dan Allah da Annabi, mai girma gwamnati Dikko Umar Radda, dan Allah da Annabi a yi ƙoƙari a taimaka mu a dakatar da wannan al'amari dan Allah. Inda yake da ruwa da tsaki, in nan abu ya yi ƙarin shi, yayi magana can saman dan Allah. Saman nan ai dama daga ƙasa zuwa sama ake yi. To yanzu gashi kuma abin duk ya biya ruɗe. Yanzu musamman kamar wannan bawan Allah da aka kama, an zo an kai ga yin haka, to ya za mu yi kenan yanzu in kamar mu ne talakawa? Kaga gashi nan ma ana ta yi din, tun da gashi ba a bari ba, inda muke ganin kamar an samu sasancin, to wallahi kwanan nan abu ya ƙara lalacewa. Ga anan da bindigu yanzu, musamman especially mu nan wajen kusa da mu, irin Kanwa, Gangara, Tankuri, Jaja, Falale, Maje, gashi nan sai a zo a kwasan masa shanu. Kako da ana cewa an yi sasanci, to wannan sasanci bai yi ba. Gwamnati ta duba dan Allah da Annabi, masu wannan abubuwan a dakatar da su. Na gode ƙwarai, Allah sa.
Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.